To bari mu duba wannan, na'am, bari mu duba wannan gaɓar da ka zo, wanda kusan wannan nasara da aka cimma na da nasaba da kaman hana hawa mashin daga ƙarfe 7 na dare zuwa 6 na safe. Shin ya kake ganin hakan? Wani zaman lafiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu kenan?
Halin ɗan adam ba dama, halin ɗan adam sai Allah.
Mai kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin kasancewa da ku a wannan shiri na A Bi Doka A Zauna Lafiya. Shiri ne da ke tattaunawa akan abin da ya shafi tsaro domin ankarar da al'umma muhimmancin tsaro da kuma ababen da al'umma ya kamata su yi domin su ba da wa tsaro haɗin kai da kuma gudunmawa. Sanin kowa ne tsaro dai aba ce da ta shafi kowa da kowa, ba jami'an tsaro kaɗai suke da ruwa da tsaki a ɓangaren da ya shafi tsaro ba. Dole sai an haɗa ƙarfi hannu ƙarfi da ƙarfe domin a gudu tare a kuma tsira tare. Tsaro dai aba ce da ta shafi al'umma, dole da ni da kai da ke sai mun haɗa ƙarfi da ƙarfe domin a gudu tare a kuma tsira tare. A cikin shirin yau mun ziyarci hukumar rundunar 'yan sanda ta ƙasa, wato reshen jihar Gombe, Gombe State Command, inda kuma muke tare da DSP Buhari Abdullahi, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda ta jihar Gombe. DSP, barka da shigowa cikin shirin.
Ina muku maraba da barka da zuwa.
Na'am. To za mu fara duba kan batun nasarori da hukumar 'yan sanda ta cimma a nan jihar Gombe.
To, jama'a barkanmu da kasancewa a wannan shiri, kuma ina marabtar wannan baƙi nawa wannan ofishi na headquarter 'yan sanda da ke jihar Gombe, wadda take a kan titin Ashaka Road.
Muna godiya.
Rundunar 'yan sandan jihar Gombe, daga yayin da na shigo wannan ofishi na kakakin rundunar 'yan sanda na wannan jiha zuwa kuma lokacin da shi mai girma kwamishinan 'yan sanda na wannan jiha na yanzu, wato CP Bello Yahaya PSC Daga, ya karɓi ragama ko shugabancin wannan hukuma ɗin, akwai nasarori da yawa da aka samu biyo bayan irin hoɓɓasansa da kuma irin yunƙurinsa na ganin cewa ya inganta lamarin tsaro da kuma walwalar al'umma ɗin ta abin da ya shafi zaman lafiyansu a cikin wannan jiha mai albarka. So daga cikin nasarorin da zan iya ayyanawa, wanda kuma mutane su ma shaida ne akan wannan nasarorin, akwai nasarori kamar haka. A babi na shimfiɗa, zan yi shimfiɗa da farko dai daga zuwansa wannan jiha ɗin. Shi mai girma kwamishinan 'yan sanda ya shigo wannan jiha ta Gombe a matsayin kwamishinan 'yan sanda na 23 a ranar 3 ga watan Fabrairu shekara ta 2025 ɗin nan da muke ciki. Yanzu yana da kimanin watanni da suka kai 8 ko da ɗan sati haka dai ko sama da haka. So daga wannan lokacin zuwa yanzu akwai ɗimbin nasarori da muka samu. Daga cikin nasarorin ya haɗa da yaƙi da ta'ammali da miyagun makamai, matsalar nan da aka sani ta ƙwacen mashina, ƙwacen waya, yaƙi da abin da ya shafi ƙwayoyi da munanan abubuwan shaye-shaye, yaƙi da riƙe makamai da matasa suke yi a yayin bukukuwa ko wani taro, da ma abin da ya shafi daƙile matsalolin nan na kisa kawai haka nan. Mutum yana tsaye a zo a kai mai hari a kashe shi ko a raba shi da wani abunsa. So zan iya lissafa wata babba ko gagarumar nasara da aka samu wacce ta shafi ƙwato makamai, munanan makamai wanda suka haɗa da bindigogi wanda suke da ƙira kamar AK-47.
Kamar irin na masu fashi da makami, manya-manyan ta'addanci dai.
masu fashi da makami, garkuwa da mutane da sauransu. A yankuna da dama, ina ga daga zuwansa wannan ofis ɗin zuwa yanzu akwai bindigu da muka yi nasarar kamawa daga ita AK-47, pistol kenan, ƙaramar bindiga ta hannun nan, da kuma abin da ya shafi pump action da ma irin fabricated AK-47. Akwai bindigu da suka kai guda 13 zuwa sama da haka.
Wanda yanzu haka rundunar ta yi nasarar kamawa.
wanda yanzu haka suna Rundunar ta yi nasarar kamawa. Sannan mun yi nasarar kama ɓarayi da kuma kayan sata da ya shafi mashina, wanda su ne abin da ya fi sauƙin A sace su kuma a kashe mai su da makamancin haka. Kuma wannan babura da muka yi nasarar kamawa babura ne wanda yanzu adadinsu ya kai guda 26 zuwa da bakwai, hada wanda ake kan bincike a yanzu.
Wanda duk an kamo su daga wajen ɓarayi wanda suka sato su.
Duk an kama su daga hannun ɓarayi Kuma da ɓarayin a tare da su. So akwai kuma nasarar kama ɓarayin mota, wanda wata motar ma an sato ta daga Abuja ne, amma saboda yanayin yadda aikin yake gudana ƙarƙashin jagorancin shi mai girma kwamishina, mun yi nasarar kama wannan mota ɗin.
Bayan duk jihohin da ta wuce, sai da ta zo Gombe.
Ta zo Gombe kuma mun kama. Da ma dai sauran irin wa'annan nasarorin da suka shafi satar abin hawa, waya da sauransu. Sannan akwai wani abu da ya damu jama'a kuma suka yi ta ƙorafi, shi ma mun samu nasarar daƙile shi, abin da ya shafi wannan babura ɗin masu saka hon na Manyan motoci.
manyan motoci.
A haƙiƙanin gaskiya mutane da yawa sun jikkata, an jiwa wasu ciwo, wasu sun faɗi sun yi saboda razana da sauransu. To amma daga lokacin da muka samu wannan ƙorafi, mai girma kwamishina ya saka wani tsari wanda hakan ya sa mun daƙile wannan matsala ɗin kwata-kwata, babu ita yanzu a cikin garin nan. Kuma akwai wannan matsala ɗin ta ƙwacen waya. Wannan matsalar ƙwacen waya ɗin takan jefa mutane wanda akan nemi a ƙwaci waya a hannunsu cikin garari, wasu ma har su rasa rayukansu. To shi ma wannan matsalan yanzu ta zama abin labari a cikin duba ga abin da
Na'am, to bari mu duba wannan Na'am, bari mu duba wannan gaɓar da ka zo, wanda kusan wannan nasara da aka cimma na da nasaba da kaman hana hawa mashin daga ƙarfe 7 na dare zuwa 6 na safe. Shin ya kake ganin hakan, wani zaman lafiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu kenan?
Eh to ai wannan ina ganin jama'ar gari ne ya kamata su fito su ba da wannan shaida. Duba ga duk matsalolin nan da na ayyana da kuma nasarar da muka yi a kansu tana da alaƙa da wannan taƙaita zirga-zirgar mashinan da aka yi.
Na'am, to yanzu akwai wani shiri na janye wannan doka ko kuma?
To kamar yadda muka saba faɗa, ita wannan doka da aka saka tana da alaƙa da zaman lafiya da tsaro na al'umma ne. Idan an zo an ce yanzu an cire wannan dokan, wani abu aka kawo aka maye gurbinta da shi wanda zai ba mu garanti na wannan zaman lafiya ɗin da tsaron al'umma? Ta yiwu mutane za su ta ƙorafi akan abun duba ga yanayin da ake ciki da kuma buƙatuwa da ake da shi na mashin. Amma mu abin da muka ci gaba da sanarwa da jama'a shine mu ba mu san wata harka ba wacce ta wuce tsaro. Kuma ba mu da wata amana da ta rataya a wuyanmu wanda ya wuce mu ba da tsaron nan ga al'umma da dukiyoyinsu. Shi yasa wannan dokan muke yin ta da gaske, saboda mun ga alfanunta, ma'ana ta ba mu maslaha ga wannan ƙorafe-ƙorafen da al'umma suke da shi, musamman abin da ya shafi ƙwacen waya ɗin, kashe 'yan acaɓa, a karɓi mashin ɗinsu.
Ƙwatan babura.
Shi kansa yawon da ake da mashin a cikin dare ɗin shine in an samu wani wuri inda ƙafa ta ɗauke ko wani abu, sai a yi sata nan take kuma a ɓace da abin da aka sata, saboda shi mashin yana da sauƙin ɓacewa daga ko kwari ko wani Ba inda ba zai shiga ba.
Ba iya da shiga lungu. kawai duka sai a ɓatar da shi.
To saboda haka in ka kalla nasarar da aka samu yayin da aka dakatar da wannan mashin, mutane ya kamata ma su yi godiya akan irin abin da aka yi.
Nasarar da aka cimma.
Nasarar da aka samu ta wuce tsammanin jama'a. Ka ƙaddara daga ranan zuwa yanzu a cikin garin Gombe kaf ba a kashe wani ɗan acaɓa an karɓi mashin ɗinsa ba. Daga 12 ga watan Jun zuwa yau. In ka je asibitoci za su gaya maka cewar matsalolin nan na a sari mutum ko a soki mutum a kawo shi ta ragu. Kuma a lokacin da aka yi dokan nan ba dokan mashin kaɗai aka saka ba, dokoki ne guda huɗu.
Wanne da wanne?
Ta farko, hana ɗaukan makami a yayin da ake gabatar da wani taro ko wani biki ko wani abu, saboda wannan ɗin shi ke haifar da a yi ƙwacen.
ko bukukuwa haka.
Na biyu, aka saka dokoki da suka shafi ɗaukar sama da mutum biyu akan mashin da rana ko da dare. Na uku, aka yi magana akan shi taƙaita zirga-zirgar mashin ɗin daga ƙarfe 7 na dare zuwa ƙarfe 6 na asuba na safe. Sai ta huɗu, aka yi magana akan shi keke napep ɗin da aka bari ya ci gaba da gudanar da aikinsa, aka saka masa wasu jerin ƙa'idoji wanda ya haɗa da saka fitilan ciki, saboda in dare ya yi a san wa ka ɗauka, kuma wanda ka ɗauka ya san cewar waye ya sadda a cikin mashin, kada a cutar da shi. Sannan aka ce dole keke napep ɗin sai ya zama yana da body number.
Wadda ita ce idan an aikata wa mutum wani laifi da ita, in Allah ya bashi sa'a ya riƙe ya kawo mana ƙorafi, mu kuma za mu san ta inda za mu fara. Sannan aka hana sauke labule da daddare saboda ana aikata laifi da wannan. Kuma aka hana ɗaukan fasinja a gefe ko kuma extra driver, saboda da wannan ake amfani a cutar da wanda aka gani baya da ƙarfi, ko kuma an shiga wani lungu ko wani saƙo da ƙafa ta ɗauke.
Kaman goyo da ake yi a gaban
To, a haƙiƙanin gaskiya duka wa'annan dokokin mu a wurinmu dokoki ne wanda suke da matuƙar muhimmanci kuma suka bamu maslaha ga tsari na tsaron al'umma a wannan jiha.
Na'am. To, bari mu duba yanzu alaƙar da ke tsakanin rundunar 'yan sandan jihar Gombe da al'umma.
Eh, ƙwarai akwai alaƙa mai matuƙar girma da kuma muhimmanci da kuma aminci sosai tsakanin al'umma da rundunar 'yan sanda. Duba ga duk nasarorin nan da na ayyana suna da alaƙa da yadda da amincewa da aka cewa rundunar za ta iya, shine sai a kawo ƙorafi kuma sai rundunar ta ɗau mataki. Wani lokacin kuma labarin sirri ne za a ba wa rundunar, kuma sai ka ga an je an gaggauta an kai ɗaukin kuma an samu maslaha. Kamar in na ba da misali da wannan mai bindigu da muka kama kwanan nan, wanda muka je har jihar Adamawa, Song Local Government, muka kamo bindigun da suke garkuwa da mutane da shi. Kaga wannan bayanin sirri ne, wani ne bai gamsu da yanda yake mu'amalarsa ba, ya ce to shi ga abin da yake gani, ga kuma ƙorafin da yake ji, saboda haka yana buƙatar rundunar 'yan sanda ta shigo ciki, kuma rundunar ta shigo ciki kuma ta kama mutumin, kuma ta yi bincike shi, kuma ya ansa laifinsa, kuma ya ayyana inda bindigunsa suke, kuma aka je aka yi nasarar kama bindigu guda biyu da harsashi guda 80 a hannunsa. To ka ƙaddara idan da bawan Allah ya riƙe wannan bayanin na sirri, da rayuwar mutane nawa ne za ta shiga garari ko ta salwanta a cikin wannan yanayi. So wa'annan shine wasu daga cikin muhimman labaran sirri da kuma irin gudunmawar da al'umma suke ba wa rundunar 'yan sanda.
Na'am. Bari mu duba irin su anguwannin Bypass, Malam Inna, Wuro Kesa da sauran wannan wurare da kusan a iya cewa Gombe dama an sha samun tarihi a ce ko wasu masu aikata irin wannan mugan laifuka da ka irin zayyano, ya zamanto musu Gombe kamar wata mafaka. To a irin wannan, wani jan hankali za ka yi wa musamman dillalai da masu anguwanni wajen tabbatar da sahihancin mutum kafin a bashi gidan haya?
To wannan ba kiran ba iya na dillalai ba ne da masu anguwanni. Wannan kira ne na gama gari, kowa da kowa.
gama gari,
Saboda in ka toshe nan ka bar can a buɗe, tabbas can za a matsa. Na farko dai ya kamata al'umma su sani cewar Gomben da suka sani a shekara 5, 6, 7, 10 baya ba ita ce yanzu ba, duba ga irin ci gaba da ta samu da buɗuwa da take yi da kuma harkoki da suke shigowa garin. So dole ne mu a matsayinmu na jami'an tsaro mu ci gaba da fito da wani jadawali ko wani tsari wanda zai tabbatar da tsaro da kuma zaman lafiyar al'umma a garin. So a ƙarƙashin wannan ne shi mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Gombe, CP Bello Yahaya PSC Daga, tun farkon zuwansa yake ta ba da shawarwari, yake ta kira ga al'umma da cewar su yi wani tsari a unguwanninsu, musamman abin da ya shafi kwamiti, abin da ya shafi community security committee. Wani kwamiti da wannan unguwar za ta yi na mutane sahihai, ingantattun mutane, mutane masu amana, masu aminci, su zama suna jagorantar wannan kwamitin na unguwa ta ɓangaren tsaro, wanda za su riƙa tantance waye ya shigo, waye ya fita, yaushe ya shigo, yaushe ya fita, da me ya shigo, kuma da me zai fita. Saboda hakan zai taimaka wurin daƙile duk wani aikin ɓata gari. Sannan inda kuma wani ƙorafi, wannan kwamiti ɗin zai fi sauƙaƙa wa jami'an tsaro wurin gabatar da ƙorafin a cikin lokaci da kuma wasu shawarwari da ma rundunar za ta iya bayarwa, za ta iya ba wa wannan kwamiti ɗin domin ya zama an samu rigakafin wasu al'amura a cikin unguwanni. So da wannan ne nake kira ko nake faɗakar da al'umma cewar kada mu zauna kara zube a unguwanninmu. Kada mu zauna akan cewar na zo na sayi fili kawai shikenan, kowa ma ya ga dama ya zo. Ka zauna a inda baka san me yake shiga
ba, baka da tabbacin tsaro a wurin.
So dole ne mutane su san cewar tsaronsu da zaman lafiyansu yana da matuƙar muhimmanci. Dole ne su haɗa kansu a unguwanninsu, su yi wani tsari wanda za su iya kaiwa ga hukumomin tsaro mafi kusa da su, a kuma da murya ɗaya, a kuma tsari guda ɗaya, wato shine tsarin tsaro.
Ina saƙonka na ƙarshe?
To, saƙona ga jama'a shine mu guji ɗaukan doka a hannu.
Saboda wani lokacin in an samu wannan tsarin kuma, sai ka ga an kai ga nasara an kama wani mai laifi, sai mutane su zartar da hukunci a hannu ko su ɗau doka a hannunsu ba tare sun tuntuɓi hukuma ɗin ba. Kuma wannan ɗin yakan haifar da wani matsala na daban. Misali na wannan ɗin ya faru kwanan nan a garin Bojuɗe, inda wani yake tuhumar wani bawan Allah da ya yi wa ‘yarsa fyaɗe. Saboda haka ya ɗauki makami ya je ya samu wancan ɗin ya sassare shi, wanda hakan ya sa mutane suka hasala, wanda ba ma su san me ya faru ba. Suka zo suka bi mutumin nan har gida, suka cinna wa gidansa wuta. To kaga matsalar ɗaukan doka a hannu kenan. Kuma daga cikin illolin ɗaukar doka a hannun nan, wani ba tabbacin ya aikata, bincike ne kaɗai zai tabbatar da ya aikata ko bai aikata ba. Wani wucewa zai zo ya ji an ce ai ɓarawo ne, ai wani ai kaza ne, kawai zai iya ɗaukar wani makami wanda shi wanda aka yi wa abun ma bai ɗauka ba, ya je ya zartar da hukunci.
makami
So saboda haka muke kira ga matasa da kuma al'umma gaba ɗaya da su guji ɗaukan doka a hannu, su san cewa ɗaukar doka a hannu baya da wata fa'ida.
Hausawa suka ce in kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Muna fata al'umma za a ci gaba da bawa jami'an tsaro haɗin kai don a gudu tare a kuma tsira tare. Da haka kuma za mu katse, za mu ja labulen shirin saboda lokaci ya riga da ya harare mu. Yanzu kan a madadin shi baƙon namu na wannan rana,
DSP Buhari Abdullahi.
Sunana Hussaini Sani Babangida nake cewa mu huta lafiya.